Da masu aƙidan zagin sahabbai da sufaye duka suna da aƙidar cewa annabi ba duk saƙon Allah ya isar ba. Ya faɗi wani, bai faɗi wani ba. Sufayen wasu daga ciki akwai wanda suke da wannan aƙidar. Shi yasa ba mamaki in lokaci ya bayar, akwai littafin Shehu Ibrahim Inyass da na manto shi a Kaduna, amma akwai tafsirin Safiriya da tafsir. Za mu ɗauko, za mu karanta gurin, za ku ji suna maganin cewa ba fa duk abin da Allah ya ce annabi ya isar ba ne ya isar. Annabi ya faɗi wani, bai faɗi wani ba. Saboda akwai wanda yake da alaƙa da mutane, akwai wanda bai da alaƙa da mutane. Wanda yake da alaƙa da mutanen annabi ya isar, wanda bai da alaƙa da mutane wasu asararu ne, to wannan annabi bai isar ba. To shine al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa sai yake faɗa, yake cewa fadallatil aya ala raddi qawli man qala inna an-nabiyya katama shay'an min amri ad-din taqiyatan. Duk mutumin da ya ce annabi ya ɓoye wani abu bai isar da saƙon Allah ba, to wannan aya tana mai da martani a kansa. Wa ala butlanihi, sai ce sannan akan ɓatinsa, sai ce wa humar rafidatu, su ne rafida masu aƙidan zagin sahabbai. Yawa ka san sai yawa ba sai an su ne kawai wanda wannan kwanan nan daga zuwa Iran ya je ya dawo ya kuzo ya kwaso mana shubuhohi. Ko kuwa abin mamaki a tashi ai abin da ya kamata, wasu ana nan har yanzu ana ta bi bango, ana ta bi gefe-gefe, a gani ana ta bi gefe-gefe. To shi yasa na ce yanzu na sa kaina duk ƙarfe 10 na dare yanzu duk wanda suke mabiya shafin mu ne su tara. Yau ma akwai maganar da zan ɗauko ta don warware ta. Wadda haka da ya yi magana yanzu a turo mu. Yawa muna da aikin yawa. Wale kulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna, Allah sai ya ajiye mai Musa mai katuwar sanda. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Amma cin amana ta ƙarshe da aka yi wa sunna shine ɗaura wannan mutumin akan kujerar wakilci Ahlus sunna. Ko ta ma daɗi ko Allah ya saka ta ma daɗi, haka magana take. A ce wai yau an zo a kujerar ne wai ake kare Khumaini, wai ana cewa wai ayatul lahi Khumaini, wai littafin shi da aka rubuta Kashful Asrar wai ƙarya ne, wai ba shi littafinsa da ya rubuta na asali daban, wai Pentagon ce, CIA ce wai ta mai makirci ta rubuta wannan. A nan Najeriya fa Malam Bakar Gumi ya rubuta Raddul Azhan, ya rubuta Al-Aqidatu Sahiha, ya fassara Qur'ani da Hausa. Dala ya aka yi CIA bata canja littafin Malam Bakar Gumi amma ta canza na Khumaini. Kuma da ya je ya dawo fa bai dawo mana da wancan kofin na asali ba fa, sai ya zo a ce to ai muƙarana, wannan da yake akwai zagin sahabbai to na ƙarya ne, maƙiya ne suka rubuta, to ga na asalin da ni na samu. Lalayin yi haka ba za mu yadda ba. To bai zo da na asalin ba, can inda ya je ba su bashi na asalin ba. Ya zo kawai da baki yana bayani wai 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 CIA ce. Dala ba Shehu Usmanu yanzu nan muna faɗa ba, ai sun yi rubuce-rubuce na addini. Ya kai CIA duk bata canza rubuce-rubucen da suka yi ba. Eh? A sai Khumaini ne shine kadai, su ne kadai masu san addinin gasken da CIA za ta zo ta canja musu kaza. Ya zo ya faɗa ya ce wai ahli sunna su ma suna zagin Sayyidina Ali. Ba ya faɗa ba? Ya faɗa. Ya ce ahli sunna su ma suna zagin Sayyidina Ali. To tunda ahli sunna suna zagin Sayyidina Ali, kaga kenan in yan shi'a sun yi, kaga ramuwa ne kenan ku. Suna son Sayyidina Ali, mun zage shi, to bari su ma su rama mawa. Sai ya je ya ɗauko wata raɓaɓɓe ƙissa wanda da yawa daga ciki wala ban so in kira suna na in ce da wane da wane, da yawa sanda na ɗauko wannan abin wanda kun san ya shahara cewa a gwamnatin Banu Umayya akan mumbari ake zagin Sayyidina Ali. Na ce ba wanda ya kawo ta, Ibnu Asir a cikin Alkamil fit tarihi ya kawo ta, kuma magana ce da bata da isnadi, ƙarya ce, ba a yi haka ba. Sannan na ce ya saba ma ahmadu ahlul Madina, shi yasa limami in zai yi a matsayin munasaba kai, amma ka sanya makanka ka'ida, ka ce dan ka gama huɗu ba sai ka karanta inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hatta a malikiyanci sun ci ya saba ma amalu ahlul Madina, ya saba ma aikin mutanen Madina. Yazo ya ɗauko wannan matsalar. Me kake so ka karantar da mutane lokacin da kake ce musu Ahlus sunna wai suna zagin Sayyidina Ali?
Dan Allah, a iya sanin ka, kai ka san cewa yana daga cikin aƙidun Ahlus sunna zagi Sayyidina Ali? Wane gida ne daga cikin gidajen Ahlus sunna da ba za ka samu Sayyidina Ali ba? Amma faɗa mu, wane gida ne wanda gidan a Shi'a suka taso suke iya haifar ɗansu samun Abubakar? Eh, to haka ya zo yi muƙarana, ya faɗi maganganu, wasu maganganun ma hadda abin da ke nuna cewa akwai gajiyawa a gidan karatu. Na ce inda a ce da gaske ana girmama professional, mu su 'yan Shi'an sun sani, mun sani, ba mai tuhumar mu cewa ba mu san Shi'a ba, sun sani. A shekara ina ganin ɗayan nan na sai in yi karatu ya fi guda nawa a kansu, ko a cikin shekarun nan debate guda nawa ne da su. Shi kuma ba inda za ka taɓa kaya ya taɓa tattaunawa da wani ɗan Shi'a. Inda da gaske ana girmama karatu a wannan ɓangaren, mu ya kamata ya saurara, dan bai san komai ba wallahi. Amma kaga saboda kawai ba girmama, za ku ce in wasu ba su san abu ba su yi tambaya, kuma ba ku sani ba ba kwa tambaya. Eh, ba sa tambaya, ba su sani ba. Ba littattafan Shi'a yake da shi ba, in kuma yana da littattafan ya fito da su ya nuna wa duniya. Kai ba raddi ka taɓa yi ma Shi'a ba, raddi na ilimi, kai ba karantar da aƙidun Shi'a kake ba. Mu kuma akan haka muka taso, balma hasali akan haka aka san mu. To ba mu ya kamata mu magana ba, kai kai shiru? Kuma sai ka dawo ka ce mutane ba su san abin da suke ba, kai ka sani saboda tsabar renin wayo. Eh, to yanzu kwanan nan ya sake ɗauko wata. Al-Imam al-Bukhari, in na zo in an jima zan nuna muku tafiyar da yayi a ƙasa. Ya yi tafiya a ƙasa ta fi kilomita 20,000 don ya yi masunna manzan Allah hidima. Shehu Abdullahi Gwandu a nan ƙasar da ya zo yana bayani cikin Sirajul Ƙari cewa ike sahihu ba'adul Qur'ani abdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyidul wara wazzabu anhu bima yaquluhu al-kazzab. Haka Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa. To yau ku diba ku gani, sai da ta kai yana cewa littafin ƙawa'idi da Ahalari wai sun foye na littattafan hadisan. Mai Ahalari fa hijira 920 aka haife shi ba, ya rasu 953. Kaga sai da aka kusan shekara 1000 ana bauta ma Allah kafin ya zo duniya. Kuma ko yanzu na ce ba zan bauta ma Allah da littafin Ahalari ba, ba abin da zai faru. Me zai faru? Shi littafin waye karanta ya gane addini? Shi mai Ahalari. To ballantana ma ƙawa'idi, wanda ba a ma san fa mai littafin ba, majahuli ne ma, amma haka ya ɗauko ya ce gara ƙawa'idi da waɗannan littattafan na hadisi, wanda duk wanda ya karanta tauhidin da ke cikin la ilaha illallah waɗannan wala wala ce har a gama, la haliku ba mahalici sai Allah, wala raziqu, shikenan. Ba shi yasa aka yi ta karanta tauhidi aka kasa gane tauhidi a ƙasar nan ba. Eh, illa huwa fatin shi rabbul ibadi. Ba a cikin qawaidi ba ne da haka an zo an yi wata idafa, hatta tambayar da za a yi maka a kabari, wa idan matal abdu, idan baya ya mutu mala'iku za su yi kaza kaza, kai ma ka ce kaza, duk ba a ciki ba ne. Su alƙidamu da albaqa'u da waye da waye duk ba daga nan ba ne. To haka ya ɗauko ice wai yafi, wai yafi. Kuma wasu saboda kushi yasa na rantse da Allah, daga cikin gyaran da ahli sunna za su ji tsoron Allah. Yawwa, yanzu ku duba ku gani yadda sunna take so ita ma ta koma gado. Duk wanda ya dan matsa sai kaga ya ƙoƙari ya jawo ɗansa. In jan baki ne sai ya sashi ya ce jawa, ya ja baki. Ko maganar ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba yadda a me kace me ta koma ko da muna sukan yan ɗariƙu akan wannan, mu ma sai bala'in ya afko cikin mu. Ba bai son wannan ba ne aka ɗauko wannan aka ɗora akan kujerar ba cancanta sa ta karatu ba. Eh, duk malamin da ya karantar da mutane ilimi mai amfani ya bar ɗalibai, in ya tafi wallahi ya babbaya. Yanzu mu nan da duk wani ahli sunna a Najeriya yana jin cewa Malam Abubakar Gumi yana da falala a kansa. Tsakaninku da Allah, sanda za a yi kuwa da sunan a kara sunna da karantar da ita, duk wanda yake da intisabi ga sunna ba zai wakilci Malam Abubakar Gumi gurin kare ta ba? Ku kaddara Malam Abubakar Gumi bai haifi ɗa ba ko ɗaya, haka ya zo duniya ya tafi, amma ya karantar da mutane. Da Allah da ya bar ɗalibai da ya tafi, ya babba ko bai babba ba? Masu wannan maganar abin da suke so su faɗa wa duniya fa, Idan ya wane ya bar baya sai da ma'anan ka bar ɗanka ne da ka haifa ka bar baya, to fa annabi bai bar baya ba. Dan wanda ya hau kujerarsa bayan annabi ya bar duniya Abubakar ne, kowa ya san ba ɗansa ba ne. Sannan Umar da ya zo na biyu ba ɗan manzan Allah ba ne. Usman ma ba ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai da na Ali ma ba ɗansa ba ne, ƙaninsa ne. Ko ba haka abin yake ba? Amma dan Allah da annabi ya tafi, Abubakar ya zo ya hau kujerar annabi, da gaske annabi ya ba ko bai bari ba? Ashe na karantar da ɗalibai na tafi suka zo, wani ya zo ya tsaya inda nake kai, wallahi na babba ko da ban haifi ɗa ba. Da wannan ne wa saboda ana gori kar a ce wani bai kaza ba, sai a je kawai sai a kinkimo wani bai cancanta ba, sai a zo a ɗora shi kan kujerar wani. Yanzu ku duba ku ga yadda malaman sunna da dama suka fara, kowa ɗansa yake ƙoƙarin curuwa gaba gaba ya zama shi zai gaje shi, bai cancanta bai sa shi gidan karatu ya fushin ɗinsa ya sa shi. Wala ba ko mai koye maka daɗi ko kai ya maka daɗi, kuskure ne. A ji tsoron Allah a bari. Ta yaya ɗalibai za su zo su rayu da kai shekara 20 kana karantar da su, a zo a auro yaro a gabansu da su aka je aka yi fafutuka wajen nemo auren mama, sun san yadda aka yi, sannan yaron ya taso a gabansu kuma ka ɗauki yaron ka ɗora a kansu? Ina maganan adalci yake? Ba maganan adalci, sai dai idan kowa in kuma haka ne to mu daina yaudaran mutane. Kuma in haka ne a wannan babin da in shi'a suka ce ‘ya'yan annabi ya kamata su zama sun wakilci annabi bayan annabi ya bar duniya, sun fi mu gaskiya to ko ba gaskiya ba? In dai maganan ɗa ake yi, to dole sai dai a koma kan waccan fahimta wanda suka ce ‘ya'yan annabi su za su hau kujerarsa bayan annabi ya bar duniya, to sun fi gaskiya. In ko kun yadda waccan fahimtar ta shi'a kuskure ce, to dole a yadda abin da Ahlus sunna ne suka fara yi shi ma kuskure ne. Kawai kowa yanzu ba ai kuna kalla abin da ke faruwa, wannan ya jawo dan shi ya dora shi kan mumbari, wannan ya jawo dan shi ya dora shi, zai jawo kaga ƙaramin yaro kujerar ma tafi ƙarfin sa. Ga ɗaliban da malamin ya taso da su, wasu ma sa'o'in shi ne, Allah ne kawai ya jarrabe shi ya ɗora shi a kansa ta fuskar ilimi. Duk wahalar da ya a rayuwa tare da shi aka yi, tare da su aka yi, amma ƙirƙiri ya zo ya ɗauko waɗannan ya ɗora a kai ya ce su za su yi jagoranci. Wala mu ji tsoron Allah in dai abin nan ana yi ne dan neman yarda Allah. Shi yasa daga cikin malaman da nake jinjina mu wannan, akwai malamin mu Malam Abubakar Saminaka, yana da ɗa Naziru, kuma wallahi yaron yayi karatu bi ma'anan karatu, amma ka je ka duba ka gani a cikin majalisin shi da yake karantu da karantarwa, in ka ga ɗan yana karatu sai dai karatun zaure a ƙofar gida, ɗalibai su zo ya musu karatu. Amma duk karatun da kyamara za ta sa haka, in ka ga watakila ya yi wani karatu, to bai wuce in a tafsiri ba ne a sa shi ya ja baki, kuma shi ma yana iya tafsirin fa, amma malam bai dai ya ɗauko shi bai ɗora, amma ya yadda ya ɗauko wasu ɗaliban ya sa su karanta, amma ban da shi. Haka ya kamata. Kai waye ya gina ka, waye ya ɗora ka? Kaga zaka ga ba wanda ya ɗora ka, Allah ne ya ɗora ka. To karantar da mutane addini, wani lokaci san alheri ya tabbata ga wasu shi ke sa alherin ya tabbata gare ka. Shine abin da ke faruwa. Saboda haka dole sai an ji tsoron Allah. In ba haka ba, na rantse da Allah da wannan abin za a ci gaba da kashe addini. A ɗauko wanda da shekarunsa da iliminsa ba ta cancanci ya shugabanci mutane ba, amma yadda babansa yake ala gafarta malam, shi ma ce dole a yadda shi ma ala gafarta malam ya zo ya ta taɓar gaza da abubuwa, sai a ce yanzu ba wannan taɓar gazar da yake ta yi ba kenan. In ka motsa in za ka yi magana akan ɓannarsa, sai su yi ƙoƙarin turo Malam Abubakar Gumi, sai su nuna cewa ana da ƙiyayya da gidan malam ne. Abinda suke ta ƙoƙarin nuna kenan, bayan ko malam daban shi daban, kamar yadda annabi Nuhu daban ɗansa daban, to shi daban malam daban. Ba wani ahli sunna da ke tuhumar Malam Abubakar Gumi ta fuskar sunnarsa. Amma yanzu wayannan abubuwan da aka je aka ɗibo, ta yaya za ka yi ka iya wa mutum uzuri? Eh, ai na samu labari wanda suka je aka je aka zauna da shi, ai ba karɓar gaskiyar da suka faɗa mai ba. Kuma abin da ke nuna maka da ya zo da Ramadanan nan zai tafsiri, ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Ya ci gaba. Ka gani? Na rantse muku da Allah, shi yasa na ce zan fara barnamish mai suna wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin. Ko dai shi ko malam, wani batacce ne wani shiryayye ne, to sai ka zaɓa ka gani. Kuma zan dinga kawo dalili.
Wallahi ko dai shi yana kan shirya, abinda malam ya karantar da mutane har ya mutu bata ya karantar da mutane, ko kuma shi yana kan bata, abinda malam ya karantar da mutane shine daidai. Wallahi cikin biyu sai an yi ɗaya. Ita ce maganan gaskiya. Saboda haka za mu ci gaba da yi da izinin Allah da faɗakarwa. Ka san irin wannan rigingimin ba kowa ke yadda ya shige sa ba, saboda mutane wasu suna gudun zagi, wasu suna gudun kalamu. Ina ruwana da kai, ka gani? To shine sai malam yake faɗa al-Imam al-Qurtubi. Kuma kun ga al-Imam al-Qurtubi a mazhaba ba maliki ne ko? Tunda malikancin su ya mafi na wa'annan ku. To shine yake faɗa sai ya ce wa humur rafida, su ne ‘yan shi'a. Haka ya faɗa. Ya zo yana ta ƙafafa don ya soki raguwan malaman hadisi, yana cewa wai Maliku bai yi ruwaya daga ‘yan bid'a. Bai sani ba ne, wala yana yi. In baka sani ba, baka sani ba kawai. Wa qul lil ladhi yad'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abu ne, abubuwa da yawa sun fake maka baka san su bane. Wai sai wani yanzu kana magana sai zai ce wai hassada. To hassada na me? Mu kujerun da muke kai ba wani ya gina maka hau ba, ko kuwa? Shi yasa Laraba suke cewa mutum shine wanda yake ce ni ne wane ba wanda ke cewa babana shine wane ba. Shi Malam Abakar kuma Allah ya ji kansa da Allah kujera ya hau. Eh, kaga inda muke yawo mu je makarantar da sunna ko a ƙasan nan da wajen ƙasan nan, shi bai taɓa zuwa ba. Eh, babu inda a doron duniya inda ake magana da Hausa inda saƙon shi ya kai namu bai kai ba. To kai wa mutum hasada na me? Ana maganan mutum ya zo da ɓanna a gyara, wani yana magana wai ana hasada. To hasada na me? Na me? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin wasu na magana na ce ba magana ba ce ta wai ya zama ɗan shi'a a yanzu. Ku ba ku gane illar ba. Illar shi ne hukuncin da malamai suka yi musu shi ne aƙidan nan ba ta da alaƙa da musuluncin da Allah ya aiko annabi da shi. A ci gaba da tafiya a haka. To daga ran da ka yadda cewa su musulmi ne suka shigo cikin ku, to su kusancin da suke nema yaya za a yi su mayar da ahli sunna ya zama ɗan shi'a. To aikin da zai musu shine ya rabo ahli sunna daga hanya, sai ya kawo shi tsakiya, sai yan shi'a sai su ɗauka sai su ƙarasa. Wallahi shine aikin da zai musu. Ba magana ake ba cewa wai shi ɗan shi'a ne ko ya shiga tunda daga ciki ba ya yi maganan cewa ba ya kamata ma a dinga kai 'ya'ya Iran karatu. Eh, haka ya faɗa. Ya ce a dinga kai su karatu, wai hujjarsa wai ana zuwa Amerika da Ingila da ina karatu. Da Allah a nan jihar mutum nawa ka sani ya tafi ƙasar Turai karatu ya zama Kirista ya dawo? Eh, amma dan Allah a nan jihar a duk cikin mutum 10 da kasan sun samu dama sun je Iran karatu, na rantsi da Allah in ba su zama 'yan shi'a duka ba to 8 ko 9 sai sun zama 'yan shi'a. Haka ne ko ba haka ba ne? Magana ce ake ta aƙida. Shi ka gani? Shi da ba ma zama ya je ba, daga zuwa 'yan kwanaki ya je ya kwaso wannan bala'in, ballantana wanda ya tafi karatu ya je ya zauna. Ka gani? To wanda ya kaga ya rude da ya ce a fara ma ɗiban yara ana kai su karatu, da Allah aikin wa yake? Eh, sannan wanda zai tafi dama ƙasashen Turai dama cewa zai tafi karatun addini ko zai tafi ƙasar addini, ai ba haka yace zai tafi ba. Eh, to duka wannan yana daga cikin ababen da ya dubo. Kuma kun ji maganar da ya faɗa, yace cikin ahlus sunna ake samun munafikai. Haka ya faɗa. Cikin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu da 'yan ƙalaƙato duk ba a samun munafikai. Haka ya faɗa. Ya ce cikin ahlus sunna ake samun munafikai. Kuma sai da ya wasafa siffa ta sunna ta zahiri, ya ce ka ga mutum da gemu da aswaki ya ɗage wando, yana ce maka ana salafi ana kaza, ya ce to a cikinsu ake samun munafikai. Wa fikum sama'una lahu. Haka ya faɗa. Wai duk waɗannan maganganun wasu ba su ga girman su ba. Wani malami babba daga cikin malaman ƙasar nan mun yi magana da shi, dan yayi magana ya ce to yara suna wa manya rashin kunya. Sai kaga yara, na ce wallahi bai kamata ba yara su yi wa manya rashin kunya. Amma idan ana nufin babba ya faɗi magana a gidan ilimi wani ya ga ba daidai ba ne ya warware ya yi naƙadi na karatu a kanta, rashin kunya ne. Na ce shi ma yana yi.
Nan na ce Malam Albani ba na Nazira ba, Nasiruddin Albani ya girma Malam Bakar Gumi da shekara 5 a duniya, amma yana hawa kan Malam Albani. Amma shi ya yi daidai ya hau sa'an babansa ko wanda ya girma babansa, shi bai rashin kunya ba. Amma kai yanzu in kai magana saboda kawai gemunsu ya yi fari, naka bai yi fari ba, ko da ba zagin shi kai ba, sai a ce kuma baka da kunya. Haka yake faɗa. Da Allah ni na tabbatar shi wallahi bai kai sa'an babana ba. Da Allah da wanda kai magana akan shi girma kai, da wanda ya magana akan wanda ya girma baban shi, waye mara kunya? Kaga shi in dai da wannan ma'aunin za a auna, shine wanda yake ya tabbata cewa ba shi da kunya. Saboda haka za mu ci gaba da ɗauko maganganun nan muna sa su a ma'auni na ilimi, magana kuma akan aƙida ta Shi'a har duniya ta tashi wala ba za mu daina ba, kuma ba za mu taɓa gamsuwa da duk wani ma'auni na cewa Shi'a musulmi ba ne. In kana so mu gamsu, sai ran da aka gamsar da mu su suka yadda Abubakar da Umar musulmi ne, sai mu yadda da musuluncinsu. Amma ban ga yadda zan yi ba wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba suna kwance da Annaba a kabari, ka ce min wai ni in yadda da musuluncinsa. Wallahi babu. Saboda haka duk ya gama bige-bigensa ya je ya dawo. Yawwa, ya je ya dawo. Gafa muna ji ƙararrafa wanda ya karɓi bakuncinsa a Iran ɗin nan, da ya tafi daga nan suka haɗu ɗan nan ɗin shi alaihi minallahi ma yastahiqu, yana faɗa addu'o'insa yana cewa Allah ka tsine wa Muawiya, Allah ka tsine wa Abu Sufyan. Wannan da lafazi yake faɗa fa. Yanzu yau dan Allah aka ce muku ga wani ya fito ya ce Allah ya tsine wa Malam Abubakar Gumi, kuma ya ce addini ne da haka zai bauta ma Allah, dan Allah wacce mu'amala za ku mai? Na rantsi da Allah Muawiya ya fi sayyidina Abubakar, Muawiya ya fi Abubakar Gumi. Na rantsi da Allah Abu Sufyan ya fi Abubakar Gumi. Amma yau da ka faɗa ba sai su koma gefe sai su ce an kawo malam farmaki. Ga wani fa yana kai wa sahabban Annabi farmaki, amma an haɗa kai da shi. Ballantana uwa uba a zo kan Abubakar da Umar, wanda zaka ji yana faɗa yana ce Allah ka tsine wa Awwalu da Sani da Salisu. Na hudun ya fito ƙarar ya ce Allah ka tsine wa na hudun shine a Muawiya. Haka yake faɗa. To kuma wanda ya karɓi bakuncinsa a can bai fa daina wannan aƙida ba fa. To wai kuma sai ya dawo sai ya ce wai wa atasimu bi hablillahi jami'a, wai a haɗa kai. Sannan ka ce a haɗa kai kuma ɓangaren wayancan ka ce a lallashe su, ɓangaren ahli sunna kuma ka ce a ciki ake samun munafukai. Ko ya za a yi haɗin kan uhu? Wannan yana cikin ababen da ya faɗa. Sannan dukkan ɗalibin da yake da hazzu a gidan karatu ya san cewa idan ana maganan karatu in kana sauraron shi wallahi akwai matsaloli da dama wallahi bai da rabo a kansu a gidan karatu. Yasa daga cikin abin da yanzu inda wannan shine ma'auni, yanzu Profesa Mansur na Sokoto ba profesa ba ne? Idan kwali ake bi a ƙa'idar kwali, da profesa da dattawa ke gaba da wani. Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ba profesa ba ne? Da profesa da daktawa ke gaba da wani. Sannan ana girman professional ko ba a yi? Da Profesa Mansur da Profesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, professional ɗinsa hadisi ne, shi kuma ba hadisi ba ne. Akan wannan babun waye kamata ya magana, shi ko su? Kaga su wanda a ka'idar ilimi in dai ta wannan fuska za a ɗauka ta kwalito, malaman shi ne, shine ɗalibin ya kamata ya saurara ne, amma ba a yi ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ku yi haƙuri, gaba ce ta zo, shi yasa muka ɗan faffara shafa kai tukunna, ko kuwa wannan shine. Saboda haka ahlus sunna, Allah bai aiko wani mutum dan mu bauta mai ba. Alakan mu da kai nuna mana hanyar Annabi dan asira. Kuma wannan Malam Abubakar Gumi yayi, kuma Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alheri. Kuma ahlus sunna suna alfahari da Malam Abubakar Gumi akan haka. Kuma ahlus sunna suna jin cewa Malam Abubakar Gumi yana da falala a kansu akan wannan. Amma na rantse muku da Allah, wannan da shi da Malam Abubakar Gumi bu'udal mashariqaini ne. Yayi nan, Malam Abubakar Gumi yayi nan ne. Kuma wallahi abin da malam yake karantarwa yake ruza. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.